Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya fito ya yaba wa ɗan takarar gwamnan Kano a ƙarƙashin jam'iyyar APC a zaɓen 2023 da ya gabata, Nasiru Yusuf Gawuna. Jagoran na NNPP dai a Najeriya ya yi bayanin ne a yayin da wata tawaga ta musamman ta kai masa ziyara a gidansa da ke Miller Road a jihar Kano. Hakan dai na zuwa ne bayan da Gwamna Abba Kabir Yusuf da ya lashe zaɓe a NNPP ya koma APC, ya raba hanyar siyasa da Rabi'u Musa Kwankwaso. Siyasar Kano ta fara ɗaukar sabon salo yayin da aka ji Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya fito yana yabon Nasiru Yusuf Gawuna. A zaɓen shekarar 2023, Nasiru Yusuf Gawuna ne ya yi wa APC takarar gwamna a Kano, inda ya fafata da ɗan takarar da Kwankwaso ya tsayar a jam'iyyar NNPP, wato Abba Kabir Yusuf. Madugun na Kwankwasiyya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya yaba wa na hannun daman Abdullahi Ganduje, Nasiru Yusuf Gawuna, a wani taro a Kano. Da yake jawabi, Kwankwaso ya bayyana cewa Gawuna yana ɗaya daga cikin kwamishinonina masu daraja. Na ji kuna an cire bulo takwas da aka kwashe ku aka kawo ku, dama katanga ɗaya ce. Wannan Allah ne kaɗai ya san dalilin da abin da ya kawo shi nan, ya kawo ni har muka zama maƙwabta. Dangane da raɗe-raɗin cewa Gawuna zai koma tafiyar Kwankwasiyya, Rabi'u Kwankwaso ya ce, kuma tun da na soma fara jin wannan zance, na yi farin ciki. Alaƙar Kwankwaso da Gawuna. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana cewa duk da saɓanin da aka samu a siyasance, Gawuna bai taɓa magana ta ɓatanci ba. Kwankwaso ya ƙara da cewa Gawuna bai canza yadda yake girmama shi ba tun shekarun baya har zuwa yanzu, inda ya ce sun haɗu a wurare. Ya ce, "Ban taɓa jin ya yi wata magana ta ɓatanci ba, yana girmama ni sosai." Sai dai da yake tsokaci kan abubuwan da suka faru a baya, Kwankwaso ya nuna cewa Nasiru Yusuf Gawuna ya nuna dattako sosai a lokacin da suka dace. Ya ƙara da cewa ko a lokacin shari'ar bayan zaɓe an matsa lamba ya saka hannu a kan wata takarda, amma ya ƙi, ya ce hakan abu ne da ya nuna nagartarsa, ba yadda ba a yi da shi ba ya sa hannu, amma ya ce ba zai yi ba, a cewar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, madugun Kwankwasiyya. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.